To, kamar yadda na faɗa maka, komai lokaci ne. Na waye gari na tsinci cikin wannan masana'anta, ban san ta ba, ban da gadan ta ba, wani na kusa da ni da yake yin ta. Ni kawai Allah ya ɗauke ni, na waye gari na gani a cikin ta. So don haka abu ne da Allah zai kaddara maka cewar ga
yadda ɗora rayuwarka tun da ba kai ke da ita.
Madalla. To wannan shine.
Jama'a, barkamu da saduwa da ku. Nuhu Abubakar Damboa a tashar Amhar TV nike farin cikin kasancewa da ku. Ibrahim Mai Shinku, jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Najeriya, Kannywood. Ga yadda tattaunawar su tare da Nasir Ibrahim Jambuzu ta kasance a tashar Amhar TV.
Eh to, shi acting, kamar yadda ka sani, kwaikwayo ne, kuma ba wanda yake fatan ya ce shi mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne. Kuma a cikin sana'ar acting, halin mutum wani yakan fito. A wannan acting ɗin wani zaka iya gane halinsa. Ka gane?
Eh.
So ni ba zan ce komai ba.
Wow,
Abinda mutane suka yi judging ɗina, a kansa zan tsaya. Duk wani ɗan adam ajizi ne, ko tagwaye ne kai, even if you are sorry, kai haƙuri, ina sa muku yaren wata ƙasa daban. Eh, ko da tagwaye ne, ko behavior ku da character ku ba zai zama ɗaya ba.
Halayya da kuma ɗabi'a ba za ta zama ɗaya.
Madalla. To ya kasance cewar duk masana'antar duniya akwai bara gurbi.
Za mu iya sanin wani fim ne gwarzonka wanda ya shafi irin waɗannan fuskokin kamar da na zayyana?
Eh, akwai fim da na fara yi mai suna Hujja, wanda ni na fara yi a kamfani na Mai Shinku Movies. Sai wani fim Jamila da Jamilu. Akwai Madadi, duk da dai ka ce in selecting. So akwai fim kamar guda 10, irin su Jidda, su Daɗin Baki. So akwai wannan fina-finan suna cikin fina-finan da suke cikin rayuwata nake son su.
Mu dawo kan waɗannan ukun da ka fara zayyanowa, kamar shi wato Madadi da kuma Jamila da Jamilu da kuma wane ne kace?
Hujja.
Hujja. A dukkaninsu ina son ka ɗaya min takaitaccen bayanin dalilin da yasa waɗannan fina-finan suke matuƙar burge ka har suka tsaya ma a rayuwa.
Eh, a lokacin an fara ba da mahimmanci a cikin sana'ar fina-finan Hausa, saboda a lokacin aka fara samun ingancin picture.
Wato hoto.
Hoton cikin talabijin in za ka gan shi tas. Abu na biyu, za ka ji magana. Da yanzu in ka sa fina-finanmu na shekara 10 kaɗai, sai ka ringa jin magana da ƙyar bayan surutu da waye da ya yawa. Yanzu kwa za ka ji ba komai sai wannan maganar. Yadda ƙasashen da suka ci gaba ta wajen wannan harkokin, mu ma ɗin mun kai ga wani level ɗin, daga picture zuwa audio yanzu ba mu da matsala. Daga murya zuwa a hoton talabijin.
Hoto,
Duk wanda ya kalla zai ga abu gashi ya zama yana da
Inganci ne mai kyau.
Madalla. So abu na biyu, treatment, ma'ana kula. Idan aka rubuta a labari cewar za a yi amfani da cokalin cin doya, ma'ana cokali mai yatsu.
Mai yatsu haka.
To in aka tashi yin fim ɗin nan, kada a ce babu cokali mai yatsun nan, sai ainihin a yi amfani da wani To in dai har akwai wannan, ba za a samu ingancin abin da ake so ba.
A ce a yi amfani da cokali na ɗiban shinkafa.
Ya zama cewa
Wato komi ƙarancin abu dole a samar da shi.
In dai an yayi a fiyarin an rubuta shi akan shi wannan
jadawalin fim ɗin.
To ya kamata in ka ɗauko shi, treatment shine abin da na faɗa ma, inganci ko. So an ba abin muhimmanci kuma ana son sai an inganta shi ya kai ga wani level wanda gashi din kuma muna kai yanzu zaka samu akwai a ci gaba mai ƙarfi a cikin Masana'antar.
Masana'antar. Na'am, ana ɗaukar tsawon lokaci ba a ga fuskar ka ba a 'yan kwana-kwanan nan. Me ke jawo haka? Kai ma ka ɗau salo irin na manyan aktoci ne na ƙasashe da za su yi fim ɗaya kila a shekara ko kuma rabin shekara, ko kuma dai sabgogin ne na rayuwa suke da yawa?
Eh to, kamar yadda na faɗa maka, komai lokaci ne. Na waye gari na tsinci cikin wannan masana'anta, ban san ta ba, ban da gadan ta ba, wani na kusa da ni da yake yin ta. Ni kawai Allah ya ɗauke ni, na waye gari na gani a cikin ta. So don haka abu ne da Allah zai kaddara maka cewar ga
yadda ɗora rayuwarka tun da ba kai ke da ita.
Madalla. To wannan shine.
Na'am. To na san cewa kana da ɗimbin masoya a wannan birnin namu na Sokoto. Ka taɓa zuwa Sokoto?
Na je Sokoto ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya kai uku ko huɗu ma.
Kana zuwa yin harkar fim ne ko kuma dai wani abu ke kai ka na daban?
Eh, baya baya can wasu 'yan shekaru harkan fina-finan Hausa nake zuwa. Akwai wani bawan Allah da ake cewa Algeria a garin, ya fara producing fim, ban sani ba ko har yanzu yana kai ko ya daina, amma wani lokacin dai mukan ɗan yi zumunci da shi.
Allah.
So akwai fim ɗin sa na taɓa zuwa na yi a Sokoto. Sannan akwai wasu abubuwa kuma da suka kai ni da biki. Wani tafiya ta kama ni, na bi ta nan na je Kebbi. To akwai irin waɗannan.
Na san masu sauraron mu a daidai wannan lokacin za su so su ji kila kalmar da za ka rufe da shi, domin lokaci ya fara mana halin nasa. Ina son ka yi amfani da hikima da kuma zalaƙar da kake da ita wajen wa Sakkwatawa a wani albishir ko kuma dai wani goron da za su riƙe su tabbatar da cewa yadda suke son ka a rayuwarsu, kai ma kana da su a rayuwarka.
Eh to, tambayar ka daman da ka mun yanzu ban ƙarasa maka amsa ta ba.
Bismillah.
Da kake magana ita ce akai zan ɗora ai. Na cewar na yi scarce ko an daina ganin fuskata a cikin fina-finan Hausa. Kamar yadda na gaya ma, rayuwa ce ta kai canja, tsantar kaina ne a ciki, Allah zai iya canja min wata sana'ar ta zo in haɗa ko makamantan haka. To amma akwai halaye da wasu abubuwa na cikin masana'antar wanda zai iya sawa ka ji cewar bari in dan motsa ko in ƙara karatu ko in gano wancan ɓangaren me ake samu a gurin ko makamantan haka, sannan ka dawo. Kuma cikin ikon Allah, kamar yadda ka zo ka same ni yanzu muke wannan maganar, an ka duba a wurin shooting film ka same ni. Wanda na gode wa Allah, tun da na fara har yanzu wannan sana'ar ba ta daina bina ba. Ni ina gudu, ita tana bina.
Wanda ita ke neman ka.
Masha Allah. Wanda a yanzu haka na yi fina-finai daga Disamba zuwa yanzu sun kusan 10. Yanzu kuma ga wasu na shigo Kano zan ƙara yi sun kusan 10. Watakila ina cikin yin aikin a kuma dawowa ali wani ma ya ce ina da buƙatar aiki da kai. Kamar yadda 2011-12 ya kasance ni ne na karɓi trophy na best actor
Wato gwarzon shekarar
na arewa gaba ɗaya a babban award da ake yi.
A shekara ta 2011.
Madalla, wanda in ka duba fim 10 a lokacin za ga hoto na duka a guda takwas. Na yi dominating harkan. To yanzu kuma gashi Allah ya ƙara dawo da ni.
Kambun yana son ya sake dawowa.
Masha Allah, in Allah yadda yanzu za su ci gaba da gani na, kuma za su ci gaba da ganin inganci fiye da da abubuwan sha'awa da faɗakarwa. Wanda kamar yadda muka sani cewar duk sanda zan yi fim na kan sa a raina cewar zan koyar da wani
Ka ilmantar, ka faɗakantar, ka kuma nishaɗantar.
To shi yasa nake gani na nima malam ne fa, kamar yadda suke malamai su malama yawwa, saboda me, ta nan zaka iya sa mutum ya zama komai, ko ya yadda da komai, ko ya kasance a
Ana ma cewa ai kamar fim ya fi zaunar da mutum ka koya mishi karatu, saboda ba kowa ne yake da lokacin zaunawa shi karatu ba. Amma na da wahala wani a ce yanzu cikin al'umma kashi 100, kashi 99 ba sa kallon fina-finai.
Insha Allah kuma ne musu albishir da cewar na dawo, za su ga bambanci, za su ga canji, kuma za su ga a ainihin koyarwar zan ce maka za mu ƙara pushing abin da mutane ba su sani ba, mu ƙara fito da shi, mu faɗakar da duniya ga hanyar da ya kamata mu yi mu samu mafita a cikin wasu sabgoginmu na rayuwa, da kuma ga yadda za mu yi mu zauna lafiya.
Jarumin Kannywood kenan Ibrahim Mai Shinku, wanda Nasir Ibrahim Jambuzu ya tattauna da shi a tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.